Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu gabatar muku da takaitaccen tarihin General Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Mamman Shuwa. An haifi General Mamman Shuwa a ranar 1 ga watan Satumbar shekara ta 1939 a Marte da ke garin Minsharda a ƙaramar hukumar Kala Balge ta jihar Borno a yanzu, kuma ya halarci makarantar Kala Elementary School daga shekarar 1946 zuwa 1947, a inda ya wuce makarantar Bama Central Elementary School daga 1948 zuwa 1950. Kana je makarantar Middle, wato Borno Middle School, daga shekarar 1950 zuwa 1952. Daga nan kuma ya tsallake zuwa kwalejin Barewa, wato Barewa College da ke birnin Zazzau, a inda ya karatu daga shekarar 1952 zuwa 1957, kuma ajinsu ɗaya da Janar Murtala Muhammad, Janar Ila Bisalla da kuma Ibrahim Haruna a makarantar soji, inda suka fara a ranar 19 ga watan Satumba a shekarar 1958. Sun fara karatu ne a makarantar koyon aikin soja na musamman, wato Special Training School da ke Teshi a ƙasar Ghana. Bayan dawowarsu gida, an ƙaddamar da shi a cikin aikin soja a watan Yuli na shekarar 1961 bayan ya samu horo a makarantar masarautar Ingila ta koyon aikin soja, wato Royal Military Academy Sandhurst. Kafin shigarsa aikin soja, Janar Mamman Shuwa ya yi aiki da sashen kuɗi, wato Treasury na Dikwa, wanda a yanzu yake cikin jihar ta Borno, a shekarar 1957. A aikin soja an fara tura shi a garin Enugu da ke jihar Enugu a yanzu, kafin ya wuce ƙasar Congo wurin aikin kwantar da tarzoma a shekarar 1962, kuma ya yi zama kaftin a bataliyar Kaduna da kuma bataliya ta biyar da ke Kanon Dabo. A shekarar 1966 kuwa da aka yi juyin mulki, Mamman Shuwa yana Kano a matsayin kwamandan bataliya ta biyar, inda shi da mataimakinsa Manjo James Oluleye suka yi ƙoƙarin ceton rayuwar sojoji 'yan ƙabilar Ibo. Wannan ne dalilin da yasa har ƙura ta lafa ba a kashe soja ɗan ƙabilar Ibo a Kano ba. A lokacin yaƙin basasa, wato shekarar 1967 zuwa 1970, Mamman Shuwa yana a matsayin kwamanda na Division ta ɗaya, a yayin da babban abokinsa Janar Murtala Muhammad yake kwamandan bataliya ta biyu da ke Onitsha. A lokacin sun ɗan samu hatsaniya tsakanin Mamman Shuwa da Murtala Muhammad bayan bataliyar Murtala Muhammad ta sha kashi a hannun 'yan tawayen kabilar Ibo. Mamman Shuwa ya kalubalance Murtala Muhammad a gaban shugaban ƙasa Yakubu Gowon, inda ya ce Murtala Muhammad bai tsaya ya shirya rundunarsa ba kafin ya tunkari 'yan kabilar ta Ibo. Abin ya yi matuƙar sosa wa Murtala Muhammad rai, domin a ganinsa bai kamata a ce wanda suke mukami ɗaya zai koya masa aiki ba. Sai dai yin wannan abu ya ƙara nuna gogewar Janar Mamman Shuwa akan aikin soja, domin kuwa shaidu sun tabbatar da cewa Yakubu Gowon ya umarci Mamman Shuwa ya koya wa Murtala Muhammad dabarun yaƙi da kuma yanda zai tunkarar 'yan tawayen. Duk da cewa Mamman Shuwa na ɗaya daga cikin sojojin da suka nuna bajinta tare da nuna halin juriya tare da jajircewa akan lalle ba za su taɓa bari 'yan kabilar Ibo su balle daga Najeriya ba. Tarihi ya nuna Mamman Shuwa ya yi ƙoƙarin ganin allurar da 'yan tawaye rashin dacewar wannan yunkurin nasu. Kana Mamman Shuwa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka nuna sassauci ga 'yan kabilar Ibo, musamman a lokacin da suka ajiye makamansu. Bayan yaƙin basasar, an naɗa Mamman Shuwa a matsayin ministan ciniki da ayyuka, kuma ya yi ritaya a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 1979 bayan gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Olusegun Obasanjo da Shehu Yar'Adua ta miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasar mulkin farar hula, wato Alhaji Usman Shehu Shagari. A lokacin da yake jagorantar shiyya ta ɗaya ta gwamnatin tarayya, wato Federal Division 1, a lokacin yaƙin basasa, Mamman Shuwa ya jagoranci tawagar da ta ƙwace biranen Nsukka, Enugu da Umuahia daga hannun 'yan tawaye.
Wannan ƙoƙarin da ya yi an alakanta shi da ɗaya daga cikin namijin ƙoƙarin da ya nuna rugujewar yunkurin 'yan Biyafara daga ɓallewa daga cikin ƙasar nan. Mamman Shuwa na daga cikin manyan gwamnati da suke da ra'ayi irin na 'yan mazan jiya, domin kuwa duk da muƙaman da ya riƙe da kuma kusancinsa da shugabannin Najeriya tun daga Yakubu Gowon, Murtala Muhammad da kuma Olusegun Obasanjo, bai tara wani abin duniya ya ajiye ba. Bayan ya ajiye kakinsa, ya yi zamansa a birnin Maiduguri na jihar Borno, kuma bai tsunduma kansa a harkokin siyasa ko lamuran gwamnati ba, duk da cewa ya nuna goyon bayansa ga Muhammadu Buhari a takarar da ya yi shekara ta 2003 da shekarar 2011, amma wannan bai sanya Janar Mamman Shuwa fitowa ya yi yaƙin neman zaɓe ko ya yi kamfen domin a zaɓi Muhammadu Buhari ba. Mamman Shuwa ya gamu da ajalinsa a ranar Juma'a 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2012, inda ake tsammanin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka bindige shi a bakin gidansa. Ya rasu ya bar mata huɗu da 'ya'ya 25. To jama'a, nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan mako, a inda muka gabatar muku da takaitaccen tarihin Janar Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Mamman Shuwa. Sai ku biyo mu wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin 'yan mazan jiya. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.